الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka na Banu Khumasi da ke nan cikin garin Katsina a wannan safiya ta Laraba. Yau muna 15 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma ya zo daidai da 2 ga watan 8 miladiya ta 2023. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake ba mu damar dawowa wannan karatu a cikin wannan littafi mai suna At-Tawdih wal Bayan li Shajarati al-Iman na Al-Sheikh Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 15 a cikin wannan littafi. Malam yana mana magana akan wato ƙaruwar imani da raguwarsa, cewa imani wani abu ne wanda yake ƙaruwa a cikin zuciya yake kuma raguwa a cikin zuciya. Yana ƙaruwa daga samun ƙarin kyawawan ayyuka, biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, aiki da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yana raguwa ta hanyar saɓawa Allah subhanahu wata'ala da barin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mun tsaya inda malam yake yi mana maganar dalilai daga cikin dalilai da suke ƙara tabbatar da wannan, cewa gabatar da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da biyayya gare shi akan soyayyar wani ko biyayya ga wani alama ce da take nuna gaskiyar imanin bawa. Yayin da bawa ya zanto yana fifita abin da Allah da manzansa suke so akan abin da zuciyarsa take so ko wani nashi yake so, wannan alama ce da take nuna gaskiyar imaninsa a zuciyarsa. Yake cewa fa in qaddama ma yuhibbuhu ar-rasul kana sadiqal iman wa illa fa huwa naqisul iman. Idan bawa ya gabatar da abin da manzo sallallahu alaihi wa sallam yake so ya gabatar da shi, to wannan alama ce da take nuna mai gaskiyar imani ne. Wa illa fa huwa naqisul iman. Wa illa idan kuma ba haka ba fa huwa naqisul iman, to shi mai tauyayyen imani ne. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, fala wa rabbika la yu'minuna, sam sam na rantse da ubangijinka ba za su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun kai maka hukuncin abin da ya faru tsakaninsu, thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su ji wani kunci ba a cikin zukatansu, mimma qadaita, daga abin da ka hukunta, wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya cikakkiyar miƙa wuya. Mala ya ce fa aqsama ta'ala, Allah ta'ala yayi rantsuwa, annahum la yu'minuna, cewa su ba za su yi imani ba, hatta yuhakkimu rasulahu, har sai sun kai hukuncin su ga manzo sallallahu alaihi wa sallama, wala yabqa fi qulubihim harajun wa dhiqun min hukmihi, sannan ba za su ji wata takuruwa ko kunci a zuciyarsu ba daga wannan hukuncin nashi, wayan qadu lahum qiyadan, kuma su miƙa wuya cikakkiyar miƙa wuya gare shi, wayan sharihu li hukmihi, kuma zuciyarsu ta buɗu, ƙirazansa su buɗu da hukuncinsa. Wa hadha shamilun fi tahkimihi fi usulid dini wa fi furu'ihi. To wannan ya ƙunshi kai masa hukunci cikin abin da ya shafi tushen addini da kuma rassansa. Wa fil ahkamil kulliyati, da hukunce-hukunce na bai ɗaya, wal ahkamil juz'iyyati, da hukunce-hukunce waɗanda suke na ɗaiɗaiku.
Anan malam ya kawo wannan ayar da take cikin suratul Nisa'i da Allah yake maganar cewa muminai ba za su zama masu cikakken imani ba har sai sun kai hukuncin su gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama game da dukkan wani abin da ya taso tsakaninsu ko ya faru a tsakaninsu, kowane irin abu ne. Sannan bayan wannan ya zanto ba su ji wani kunci ko takuruwa a zuciyarsu ba, wato zuciyarsu ta zanto ta buɗe ta karɓi wannan hukunci cikin ƙauna, sannan kuma su miƙa wuya gaba ɗaya. Wannan aya kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, an samu taƙaddama tsakanin Az-Zubair ibn al-Awwam da wani maƙocinsa a gona, mutumin Madina wanda ya halarci yaƙin Badar. Suka samu taƙaddama game da ruwan da yake tahowa daga cikin gonar Zubairu sannan ya gangara zuwa gonar wannan maƙocin nasa. To sai zanto shi wannan maƙocin ya kai ƙara gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa Zubairu yana tare ruwan, baya sakan masa shi domin shi ma ya amfana. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da Zubair ibn al-Awwam, idan ruwan ya zo to ka datse ka shayar da gonarka sannan ka sake shi zuwa gonar maƙocinka. Da wannan mutum ya ji wannan hukunci sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka yi mana irin wannan hukunci ne saboda ɗan gwaggwanka ne. An san cewa Az-Zubair ibn al-Awwam mahaifiyarsa ita ce Safiya bintu Abdul Muttalib. Safiya kuma gwaggwan Annabi ce sallallahu alaihi wa sallama, Safiya bintu Abdul Muttalib. To ita ce ta haifi Az-Zubair ibn al-Awwam. To sai wannan mutum sai ya ce ka yi irin wannan hukunci ne saboda yana ɗan gwaggwanka. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan hukunci ne don a samu maslaha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Zubairu idan ya zo ruwan nan ka tsare shi ka shayar da gonarka, isqiya Zubair, sannan ka bar shi har sai ya koma ya haɗu da katangar gonarka sannan ka sake shi. Wato hukuncin farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shi ne da kowa zai samu abin da yake so ba tare da ya takuru ba. Amma da wannan mutum ya fusata Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi yayi hukuncin da Zubairu zai karɓi haƙƙinsa cikakke. Domin haƙƙin ruwa in ya biyo ta gonar mutum, to haƙƙinsa ne ya gama amfana da ruwan sannan ya saki shi. Wannan shine haƙƙinsa. Ba ce ya datse ya bar ruwan bai ta wucewa, in haka dai shi ba zai amfana ba ai. Sai ya datse shi, sai ya gama amfana da shi, sai kuma ya sake shi ya gangara ya tafi ga maƙocin shi. To da farko Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abinda kowa zai samu sa'a. Amma da ya fusata Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya cika wa Zubairu haƙƙinsa. Fastawa'a Zubairu haqqahu, kamar da yake cikin hadisi. Sai Annabi ya cika masa haƙƙinsa, ya ce ka datsa ruwan, in ka gama shayar da abin ka bar ruwan har sai ya haɗe da bangon gonarka sannan ka sakan masa shi. To shine Zubairu yake cewa a duk tsammani na, a yadda nake tsammani, wannan ayar ta sauka ne akan sha'aninmu, akan abin da ya faru na tsakaninmu. Allah ya saukar da wannan gargaɗi cewa to ba za ku yi imani ba har sai kun kai hukuncin ku gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma duk abin da ya hukunta ba za ku ji takuruwa ko damuwa a cikin zuciyarku ba, ba za ku ji zukatanku a yalwace, ƙirjinku a buɗe, za ku karɓi abin da ya hukunta sannan ku sallama ta gaba ɗaya. Ibn al-Qayyim a cikin As-Sawa'iqul Mursala Yake cewa idan ka dubi ayar zaka ga yadda Allah subhanahu wataala ya kawo lafuzza daban-daban na ƙarfafar wannan hukunci. Cewa wannan hukunci da Allah ya ambaci wasu lafuzza daban-daban a cikin ayar da suke nuna ƙarfin wannan hukunci. Da farko Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ta da harfin nafi fala, fala, kamar da Hausa ka ce sam-sam. Wannan harfin nafi ɗin fala tare da rantsuwa daidai yake da harafin inna wanda yake nufin lalle. Kaga wannan ƙarfafar zance ne. Sannan Ubangiji ya rantsuwa da zatinsa, ya rantsuwa da zatinsa ya ce wa rabbika. Allah ya rantsuwa da zatinsa. Kaga wannan ƙarfafar zance ne. Sannan ya ce la yu'minuna, aka kawo fi'ili mudari'i wanda yake nuna tajaddudi, wato ba za su taɓa yin imani ba a cikin komai, ba za su zama masu imani ba. Aka kawo fi'ili mudari'i bayan la annafiya wanda yake nuna wannan fi'ili ɗin kana iya ta'wilinsa da masdar, ay la imana lahu, shi ba su da wani imani. Hatta aka kuma kawo harful ghaya, ba a ce illa ba, dan a nuna abin da yake gaba yana tare da abin da yake baya, da na abin da zai zo na cewa hatta yuhakkimuka fima tare yake da maganar la yu'minuna, wanda shi ba wannan ƙarfafa zance ne. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da kai hukunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, hatta yuhakkimuka, su kai maka hukunci. Sannan aka ce fi ma, aka yi amfani da ma wanda yana daga cikin harfan huruful umum, yana daga cikin adawatul umum, kalmomin da suke nuna gamewa. Fi ma ay fi kulli, fi jami'i ma shajara bainahum, cikin duk wani abu da ya faru tsakaninsu, kowane abu da ƙarami da babba wanda zai faru a tsakaninsu, to za su kai hukuncinsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, za su yarda da hukuncinsa. Wannan ma ƙarfafawa ce. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya kore haraj, kunci, cewa kada wani ya ji kunci. Sannan kuncin aka kawo shi na kira fi siyaqin nafi, la yajidu fi anfusihim harajan, wanda zai nuna maka kowane irin kunci ko mun kankantarsa kada ya gitto a cikin zuciyar bawa yayin da ya kawo wa Annabi hukunci kuma Annabi ya yanke hukunci. Saboda haka ko anwa'ul haraj, dukkan wani nau'i na kunci, na damuwa, na takuruwa, na jin matsuwa, na jin ba a yi mai daidai ba, kada ya zo a zuciyarsa. Sannan Allah ya kawo har ila yau ma daga cikin mimma qadaita, daga cikin abin da za a yi hukunci a kansa, aka kawo ma, ita ma wannan kamar yadda muka ce tana nufin lafazi ne daga cikin lafazan umum. Mimma qadaita, daga duk wani abu da za ka yi hukunci, kowane irin hukunci ne da Annabi yayi, sawa'in yayi daidai da abin da yake ranka ko bai daidai da abin da ke zuciyarka ba, yayi maka ko bai yi maka ba, da maslaha a ciki ko baka da maslaha, kowane irin hukunci ne aka ce Annabi ya zartar, to za ka rungume shi. Sannan ba a tsaya nan ba, aka ce wa yusallimu, kuma ya miƙa wuya, aka umarce shi da miƙa wuya. Sannan ita ma miƙa wuyar ba a tsaya nan ba, har sai da aka umarce shi da ya yi cikakkiyar miƙa wuya, aka kawo masdar wanda yake na taukidi ne, wa yusallimu taslima, wanda kamar yana nuna maimaita sallamawar, wato sallamawa bayan sallamawa, zanto ya yi cikakkiyar sallamawa. To duk wannan alfaz ne ko da abin ne na ƙarfafawa wajen guda 10 wanda Allah subhanahu wataala ya yi amfani da su a cikin ayar, wanda yake nuna maka girman sha'anin hukuncin ko dokar da Allah subhanahu wataala ya saukar a cikin wannan ayar. Saboda haka baya daga cikin ɗabi'ar mumini a ce ga wani abu ya taso na takaddama ko wani abu da ake son a san hukunci a kansa, ya ƙi yadda a nemi sanin hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa wannan abu. Ce a'a, kakkai mana tambaya, ka san wasu dan suka zo za su yi ce a'a tambaya a ji, Ya hukuncin Allah da manzansa suke game da a'a, kakka tambaya ka jawo mana matsala, ka bari kawai daga baya ma yi tambayar. Ma'ana in sun gama sannan su dawo sai su yi tambayar. To wannan ba daidai ba ne, ka yi tambaya don ka san menene hukuncin Allah. Shi yasa suka ce da ƙaramin abu da babba, fi ma aka ce ma ana nufin jami, kowane abu da zai faru to bawa musulmi ya kai hukunci. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cikin sahabbansa kafin Allah ya ɗauki rayuwarsa, suna zuwa gaba da gaba su kai masa hukunci. Wani lokaci su taso daga gari daga gari gari don su zo su yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam tambaya game da wani abu da ya faru, su ji kuma hukuncin Allah da zai gaya musu. Kamar yadda wani sahabi da ake kiransa Uqbah ibn al-Harith ya auri wata mata, suna cin amarcinsu, an ta tare kenan, sai wata mace ta shigo, sai ta ce ai ta shayar da su, shi da matar ta shayar da su. Hankalinsa ya tashi nan da nan, ya ce ina dokinsa, aka kawo masa doki, ya ce a sa masa sirdi, a ɗora masa sirdi, ya kama hanya sai Madina. Da tafiyar da take tsakanin Makka da Madina mai wahala, mai cike da tsoro a wannan lokaci, amma haka ya hawo dokinsa sai da ya zo Madina, ya je tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa gashi gashi, ya bada labarin abin da ya faru. Ya yi sabon aure kenan, wata mata, wata dattijuwa kawai ta fito ta shi ai ta shayar da su. Annabi ya ce to ya za ka yi tunda ta faɗa? Ma'ana sai ka haƙura tunda ta faɗa. To kaga hukuncin da aka yi masa ba haka yake tunanin, ba haka ya so ba, ba zai so haka ba. Kana sabon ango da sabuwar amarya, kawai wata tsohuwa ta zo ta ce ta haramta gare ka, ai ba za ka so wannan ba. Shi yasa ai ya kasa haƙuri, ya zo kuma ƙarshe dai Annabi ya tabbatar da hukuncin nata. Ce to me zai kaifa wa qad qila, me za ka ya za ka yi, an riga an faɗa, ma'ana sai dai ku haƙura da auren. To a shahid anan shine yadda bai yi gaban kansa ba, ko ya ji haushin wannan matan ya ta zazzaginta, ko ya ta neman yadda zai kakkaucewa hukuncin, sai da ya zo ya ji hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan abu. To haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacinsa suke, yayin da suka zo kan wata qadiya to suna zuwa gaban Annabi su ji yaya zai musu hukunci. A haka nan bayan komawa ga Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, to kuma waɗanda za su zo baya, tabi'ai da atba'ut tabi'ina har zuwa yau, mumini yayin da ya zo wani abu to ya nemi sanin hukuncin Allah da manzansa akan wannan abu. Sannan duk abin da ya ji na hukunci to kada ya ji an takura masa, kai da ya ji an matsa masa, kai da ya ji an masa tsauri. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan. Nafiyul haraj yana nuna ya ji inshirahu sadr, ya ji ƙirjinsa a yalwace, shine ma'anar nafiyul haraj, ya ji ya ƙirjinsa wasai ba tare da yana jin wata takuruwa ko damuwa a ransa ba. Sannan wannan ba zai isa ba har sai ya miƙa wuya. Ka duba yadda Allah subhanahu wataala ya ambaci abubuwa guda uku a take, matakai matakai. Matakin farko, kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hukunci. Mataki na biyu, kore takuruwa daga zuciya. Mataki na uku kuma sallamawa. Mataki na farko bai isa ba, sai an haɗa da kore kunci daga zuciya. Matakin na biyun ma bai isa ba, sai an haɗa da sallamawa ta gaba ɗaya. Domin akwai wanda zai ji wato ya kai hukuncin, amma kuma in an yi hukuncin zai ji takuruwa. Ya kai hukuncin, ya yi tambayar, amma an gaya masa ansa da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma sai ya ji an takura masa. To wani duk da an takura masa din zai karɓi abin a haka, amma kuma ba wai da sallamawa da jin abin nan ba. A'a, zai karɓa, amma kuma wani ko ba ma zai sallama din mutum daga farko. To shine Allah subhanahu wataala yayi wannan hukunci. To shine malam ya sake warware wannan bayanin, yace fa aqsama ta'ala annahum la yu'minuna hatta yuhakkimu rasulahu.
Allah ya rantsuwa cewa ba za su yi imani ba har sai sun kai wa manzansa hukunci. Wala yabqa fi qulubihim harajun wa dhiqun min hukmihi, sannan wata takuruwa ko wani kunci ba zai yi saura a cikin zukatansu ba daga wannan hukuncin nasa. Wayan qadu lahum qiyadan, sannan su miƙa wuya, miƙa wuya, cikakkiyar miƙa wuya gare shi. Wayan sharihu li hukmihi, sannan ƙirjinsu ya yalwatu da hukuncinsa. Malai ce wa hadha, to wannan maganar da Allah ya anan shamilun fi tahkimihi fi usulid dini wa fi furu'ihi, ya ƙunshi kaiwa annabi hukunci a cikin abin da ya shafi tushen addini, wato abin da ya shafi aqida, wa fi furu'ihi, ko abin da ya shafi rassan addinin, wato abin da ya shafi hukunce hukunci, wato dukkan wani abu da ya shafi addini sai an kai masa hukunci. Wa fil ahkamil kulliyati, ko hukunci na bai ɗaya wanda zai shafi kowa da kowa, wal ahkamil juz'iyyati, ko kuma hukunci na ɗaiɗaiku wanda zai shafi wani da wani ne, ba zai shafi kowa da kowa ba. To duka sai an kai wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, an kuma miƙa wuya ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wanda ita ce alamar imani. Rashin wannan kuma alama ce ta munafici, ta waɗanda wani abu na munafici ya ɗarsa a zuciyarsu. Wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na, thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Wa idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'ridun. Ko afi qulubihim maradun wa in yakul lahum alhaq ya'tu ilayhi muz'inin. Afi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu bal ulaika humuz zalimun. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقي فأولئك هم الفائزون. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci ɗabi'ar waɗanda ba muminai ba da kuma ɗabi'ar muminai dangane da kaiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam hukunci. Allah ce wa yaquluna amanna billahi, suna cewa mun yi imani da Allah, wa bir rasuli, mun yi imani da manzo, wa ata'na, kuma mun bi, thumma yatawalla fariqun minhum ma ulaika bil mu'minin. Sannan wasu daga cikin su sai su juya baya. Allah ce wa ma ulaika bil mu'minin, waɗannan ba mu'minai ba ne. Wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum, yayin da aka kirawo su zuwa ga Allah da manzansa dan yayi hukunci tsakaninsu, idza fariqun minhum mu'ridun, sai kaga wani ɓangare daga cikin su suna bijirewa. Allah ce wa in yakul lahumul haqq ya'tu ilayhi muz'inin, amma in suke da gaskiya to sai ka gansu sun taho a gurguje suna masu miƙa wuya, sun san cewa su za a bawa gaskiya. Allah ce a fi qulubihim marad, shin cuta ce a cikin zukatansu, amirtabu, ko kuma shakka ce da tababa, am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko tsoro suke ji Allah da manzansa su zalunce su. Allah ce bal a'a, ulaika humuz zalimun, su ne dai azzaliman. Innama kana qaulal mu'minina, ba wata magana da mu'mini suke faɗa, idza du'u ila Allah wa rasulihi, idan aka kirawo su zuwa ga Allah da manzansa, li yahkuma bainahum, dan ya musu hukunci. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi li yahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na, shine fadar su, mun ji kuma mun bi. Allah subhanahu wata'ala ya ce to waɗannan su ne masu samun babban rabo, ulaika humul faizun. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi sakamakon waɗanda za su ji tsoron Allah, man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi fa ulaika humul faizun. Wanda duk ya bi Allah da manzansa sannan ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokinsa, Allah ce to waɗannan su ne masu samun babban rabo. Haka muminai su ne waɗanda suke miƙa wuya ga hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ce sami'na wa ata'na, ya musu daɗi ko bai musu daɗi ba, sun samu wato maslahar su ko ba su samu ba. Amma waɗanda suke akasinsu, su ba za ma su so a kai wa Annabi hukuncin batun farko, sai idan sun tabbatar cewa suke da gaskiya, to sannan za su yadda a kai wa Annabi hukunci. Amma in sun san yana yi wa a ba su rashin gaskiya, to ba za su yadda ba. A ce to me suke tsoro?
Akwai cutar munafici ne a zuciyarsu, ko suna tababa ne game da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai musu adalci ba, ko suna tsoron Allah da manzansa su zalunce su? Allah ce a su ne azzaliman, su suke cutar kansu. To haka Ubangiji subhanahu wataala yake umarni akai hukunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Sai duk abin da kuka yi saɓani akan sa, to hukuncin sa kuma da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. In tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum amantum billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Duk abin da kuke ja'in ja a kansa, to kuma da hukunci zuwa ga Allah da manzansa, zuwa ga Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ku yi jayayya a kansa, ku kasa samun magana ɗaya, to ku bincike a kansa cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk abin da ya zan shine hukunci, to ku sallama, ku miƙa wuya, ku bi. Wannan ita ce alamar mutum mai cikakken imani ne ko mai gaskiya ne a cikin da'awar imaninsa. Malai ce wa fi sahihaini aidan an Anas marfu'an la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ya zo cikin sahihaini, wato littafin Bukhari da Muslim, daga Anas marfu'an zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'aiki ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai yi imani ba, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Wa zalika yaqtadi, to wannan yana hukunta an yaquma bi huquqi ikhwanihi almuslimina, bawa ya tsaya da haƙoƙin ko da ya tsaya da kula da haƙoƙin ƴan uwansa musulmi, alkhassati wal amma, haƙoƙi na musamman da haƙoƙi na bai ɗaya. Fa innahu min al-iman, to wannan yana daga cikin imani. Wa man lam yaqum bi zalika, wanda bai tsaya da wannan ba, wa yuhibba lahum ma yuhibbu li nafsihi, ya so musu abin da yake so wa kansa, fa innahu lam yu'min al-iman al-wajiba, to wannan bai yi imani na wajibi ba. Bal naqasa imanuhu bi qadri ma naqasa min al-huquq al-wajibati alayhi, imaninsa ya tawaya gwargwadon haƙoƙi na wajibai da suka tawaya daga gare shi. To wannan hadisin shi ma ɗaya daga cikin dalilai ne bayan waccan ayar da ya ambata, wacce take nuna cewa imani ba furici ba ne na fatar baki kaɗai, a'a wani abu ne da a aikace ake so a gaskata shi, a ga abin da zai gaskata shi, shine miƙa wuya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk bai yi wannan ba, to yana da wato raguwa a cikin imaninsa. To kuma sai ya kawo wannan hadisin wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, wanda Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ya ce ɗayan ku ba zai yi imani ba. Annabi ya korewa mutum imaninsa har sai lokacin da ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Cikin riwayar Ibn Hibban, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi. Ka so wa ɗan uwanka alkhairin da kake so wa kanka. Saboda haka kaga abin da ba alkhairi ba, to ba za ka so ka wa kanka abin da ba alkhairi ba. To haka nan ka so wa ɗan uwanka abin da ba alkhairi ba. In kaga ka shiga matsala, kakkai fatan ɗan uwanka ya shiga irin wannan matsalar. Amma in kaga wani alkhairi ya same ka, to ka so a ce ɗan uwanka ma ya samu wannan alkhairi. Wanda shine abin da hadisin yake nunawa. Ka so wa ɗan uwanka alkhairin da kake so wa kanka. Wato duk wani haƙoƙi naka na wajibi da kake son ɗan uwanka ya kiyaye maka su, to kai ma ka so ka kiyaye masa wannan haƙoƙin nasa na wajibi. In ka ƙi masa abin da kai kake so a yi maka, to wannan ba alama ce da take nuna tawayar imaninka. Imani na wajibi, imani na wajibi. Ce akwai imani na mustahabbi. Mun yi wannan bayanin a baya, abubuwan da aka ce mustahabbi ne aiwata su. To in baka aiwata su, baka aikata su ba, imaninka na mustahabbi ne ya ragu, amma ba na wajibi ba. Kuma raguwar imani na mustahabbi baya sawa Allah ya kama ka da wannan. Sallolin nafilfilu da ake, azumin nafilfilu, sadaka ta nafila, duk wannan imani na mustahabbi. Idan mutum yayi, to ƙara cika imaninsa, imaninsa ne zai ƙara cikowa. Idan bai yi ba, to zai ragu gwargwadon abin da ya bari, amma kuma bai kai matakin da Allah zai kama shi da shi ba.
Wannan shine imani na mustahabbi. Imani na wajibi kuma abubuwan da Allah ya wajabta mana ya ce mu yi. Allah ya wajabta maka ka zama mai gaskiya, Allah ya wajabta ka zama mai amana, Allah ya wajabta ka zama mai kula da haƙƙin iyaye, ka zama da mai kula da haƙƙin marayu, mai kaza, mai kaza, duk wani abin da yake wajibi bawa ya kiyaye shi. To in ya bar wannan wajibin, to gwargwadon wannan wajibin da ya bari, gwargwadon yadda imaninsa na wajibi zai yi ƙasa. To imanin wajibi kuma yana ƙasa, kana zama mai laifi gurin Allah. Allah zai iya kama ka da wannan. Imaninka na wajibi ya ragu, to za ka iya samun matsala da Ubangijinka subhanahu wataala. Imaninka na mustahabbi, kai ne ka bar wani abin da da ka yi shi, imaninka ne zai ciko fiye da yadda yake. To anan yana nuna mana hadisin wannan yana magana akan imani na wajibi. Imani na wajibi in ka bar shi, to za ka samu tawaya a cikin imaninka na wajibi. Shine an tuhibba li nafsika ma tuhibbu wa tuhibba li akhika ma tuhibbu li nafsik. So wa dan uwanka abin da kake so wa kanka. A ruwayar Ibn Hibban ya nuna alkhairi, abin da kake so wa kanka na alkhairi. Wani za ga abin da yake so shine ya yi cuta, ya yi rashin gaskiya, ya yi zalunci, ya yi damfara. Wanda ba za yi so wa ɗan uwansa shi ma ya zama macuci, madamfari, mai azzalimi ba, dan shi yana son hakan. To ce ai imani shine ka so wa ɗan uwanka, ni ina son in zama ɗan damfara, kai ma Allah ya sa ka zama ɗan damfara. A wanda ba irin wannan ba. Abin da yake na alkhairi, ka so wa ɗan uwanka abin da yake na alkhairi. Kana son kaga cewa wani bai cuce ka ba, kana son kaga cewa wani bai danne maka haƙƙinka ba, to kai ma kakka so ka danne na ɗan uwanka. Kakka so ka abin nan, ka so masa irin abin da kake so wa kanka. Bahaushe yana wanzami baya son jarfa. Ba imani ba a san ka zama wanzamin da baya san shi zai so ya tsatsaga mutane, amma shi ba zai so ya tsatsaga jikinsa ba. To shi ne cewa fi sahih Muslim min hadith al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, ya zo a cikin sahih Muslim hadisin Abbas dan Abd al-Muttalib, qala yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhaqa ta'am al-iman, ya dandani dandanan imani, man radiya billahi rabban, wanda ya yarda da Allah a matsayin ubangijinsa, wa bil islam dinan, ya yarda da musulunci a matsayin addininsa, wa bi Muhammadin nabiyyan, ya yarda da Muhammadu a matsayin annabinsa. Warida bidhalika yaqtadi al-faraha bidhalika, yace ya yarda da wannan yana nuna farin ciki da haka, wasurura bi rububiyyatihi, bi rububiyyati llahi lahu, da farin cikin zamantowar Allah ubangijinsa, wa husni tadbirihi, da kyakkyawar wato jujjuya al'amuransa da yake yi, wa aqdiyatihi alaihi, da hukunce-hukuncensa a kansa, wa an yarda bil islam dinan, kuma ya yarda da musulunci a matsayin addini, wa yafraha bihi, yayi farin ciki da wannan, wa yahmadallaha ala hadhihi an-ni'mati allati hiya akbarul minan, yayi wa Allah godiya akan wannan ni'ima wadda ita ce mafi girman ni'imomi, haythu radiyallahu lahu al-islam, inda Allah ya yarje masa musulunci, wa waffaqahu lahu, ya kuma bashi dacewa da shi, wastafahu lahu, ya zaɓe shi da wannan musulunci, wa yarda bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan, kuma ya yarda da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a matsayin annabi, iz huwa akmalul khalqi, saboda shine mafi cikar halitta, wa a'lahum fi kulli sifati kamalin, kuma mafi ɗaukakar halitta cikin kowace sifa ta cika, wa ummatuhu wa atba'uhu, al'ummar annabi da mabiyansa, akmalul umami, sune mafi kamalar al'ummu, wa a'lahum, mafi ɗaukakar su, wa arfa'uhum darajatan fid dunya wal akhirah, mafi ɗaukakar su a daraja a duniya da lahira. Malam yace daga cikin dalilai da suke nuna cewa imani yana haɓaka, yana hauhawa, ba abu ne da yake tsayawa a mataki ɗaya ɗaya ba, kuma mutane ba daidai wa daida suke a cikinsa ba, wani ya ɗara wani, wani ya fi wani, wani imaninsa ya yi nisa, wani imaninsa kuma ya yi ƙasa, Wani ƙara sama yake, wani kuma ƙasa yake yowa. Haka mutane suke. To daga cikin dalilan da suke nuna haka, wannan hadisi da Imam Muslim ya ruwaito daga Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, baffan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Qala, shi Al-Abbas ibn Abdul Muttalib yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zaqa ta'amal imani, ya ɗanɗani ɗanɗanon imani. Wato imani yana da abinda idan bawa ya yi shi zai ƙara samun ɗanɗanonsa a tare da shi. Ka san ɗanɗanon ruwa ko ɗanɗanon abin sha ko kuma ɗanɗanon abinci. To haka shi ma imani yake da wannan ɗanɗanon mai daɗi wanda bawa yakan same shi. Me zai ya same shi shine wannan abin da ya zo a cikin hadisi. Me zai ya samu wannan azzauq, ya samu wannan ɗanɗanon, ya riƙa jinsa tare da shi, shine yayi wannan abin da hadisin ya ambata. Man radiya billahi rabban, ya yarda da Allah a matsayin ubangijinsa, ma'ana ya sallama wa Allah da rububiyarsa, riƙa jin cewa ko menene daga Allah yake, mai kyau da mara kyau, mai daɗi da mara daɗi, ya yarda cewa Ubangiji subhanahu wataala shi yake jujjuya al'amarinsa. Yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ard, shi yake tsara al'amari daga sama har zuwa ƙasa. Allah shine mudabbirul umur, shine mai tsara komai da komai. Duk wani abin da ka gani yana gudana, yana gudana ne ƙarƙashin mashi'ar Allah subhanahu wataala. Haka Allah ya ga dama abin nan ya tafi, ya riƙa jin wannan rububiyya. Wannan shine radiya billahi rabban. Don haka dukkan wata ƙaddara ta Ubangiji zai karɓe ta birrida, da yarda. Aka ce da yarda shine ba zai yi ta raki ba, ba zai yi ta ‘yan ƙananan maganganu ba, ba zai butulcewa Allah akan wannan ba. To ba za abu ba zai faru gare shi ba ya yi ta raki. Duk inda ya zauna ko ya haɗu da mutum sai ya koka masa halin da yake ciki, kamar yana kai kukan Ubangiji subhanahu wata'ala akan wannan. Ba za ka ji kalmar gode wa Allah a bakinsa ba, ba za ka ji kalmar nutsuwa da ƙaddarar Allah a tare da shi ba, sai dai ka riƙa jin kalmar raki da rashin haƙuri da kai ‘yan ƙorafe-ƙorafen Ubangiji gurin bayansa. Ni ban san mene wa Allah ba, ka duba abin nan, na yi addu'a, na yi addu'ar, amma shiru, abin nan sai faruwa yake da ni, wai ni mene ne, mene ne? Har na za ka ji ana why God, why God, Allah me yasa, me yasa, me yasa za ka yi min haka? Allah zai ke tambaya me yasa. Allah yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah za ka tambaye shi me yasa yi kaza? Fa'alun lima yurid ne, abin da ya ga dama shi yake aikatawa. Kuma dukkan ayyukan Allah da akwai hikima a ciki. Kai ne ba lalle ka gane hikimar ba, akwai dalilin da yasa Allah ya haka. Kuma jarraba daga Ubangiji subhanahu wataala ba wai tana nuna cewa Allah bai yarda da kai ba ne ko yana jin haushinka shi yasa ya jarrabe ka. A'a, Allah na jarraba kowa. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Wa lanabluwannakum bishay'in min al khawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as sabirin الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Wannan ayar ta isa ta nuna maka cewa hikima ce ta Ubangiji ma ya jarrabi bayansa da ƙwarai don su samu wannan albishir ɗin, Bashir sabirin, da idan wata musiba ta same su su ce inna lillah, mu daman na Allah ne, halittarsa ne, bayansa ne, mulkinsa ne, sai yadda ya ga dama da mu. Shi ne ma'anar inna lillah, mu daman na Allah ne, ma'ana mu halittarsa ne, mu bayansa ne, mu ƙarƙashin mulkinsa muke, sai yadda ya ga dama da mu. Wa inna ilaihi raji'un, kuma gare shi za mu koma. Koma mene ya faru ƙarshe dai can wurinsa za mu koma. Inna ila rabbika ruj'a, koma zuwa ga Ubangijinka take. Allah ce to waɗanda za su riƙa faɗar haka, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, suna da yabo bayan yabo daga ubangijinsu. Allah zai ta yabansu, sana suna da wata rahama ta musamman. Allah ce kuma waɗannan su ne shiryayyu, to su ne akan hanya.
To kaga ko wannan kansa hikima ce da ba lalle ta bayyana ga mutum ba. To yadda da rububiyar Allah shine sallama masa a cikin komai, wa ufawwidu amri ila Allah. Ka fawwala wa al'amarinka zuwa ga Allah. Ka ji cewa shi ya isa kuma shi ne yake yin abin da ya ga dama, kuma duk abin da ya yi wa bawansa akwai dalili, bawan ya sani ko bai sani ba. To shine man radiya billahi rabban. Kaga ba ce man amana billahi rabban ba. Kana iya yin imani da Allah amma ba lalle ka yarda da abin da ya hukunta maka ba. Anan ana mata maganar wani mataki ne na imani wanda ya wuce mataki na gama gari. Mataki na gama gari na kowa da kowa, duk wani mumini shine yarda cewa Allah ubangijinsa ne. To har kafirai ma duk sun yarda Allah shine ubangijinsu. An tambaye su waye halicce su, za su ce Allah ne. Waye halicce sammai da ƙasa, za su ce Allah ne. To wannan mataki da ake magana mataki ne na kawo wuce maganar imani kaɗai. A'a, imaninka ya kai ga mataki na arrida, shi ne yarda, arrida bi qada'illah. Akwai matakin as-sabru bi qada'illah, wannan wajibi ne. Wannan wajibi ne. Allah ya yi maka wani hukunci, ka yi haƙuri. Wannan in ka yi rashin haƙuri, to kana mai laifi a gurin Allah. Akwai mataki na sama da rida, shine mataki na sama da as-sabr shine ar-rida. Shi ar-rida bi qada'illah wannan ba wajibi ba ne, amma mataki ne na bayin Allah. Shi ar-rida yana nuna ma ka riƙa ma bayyana farin cikinka yayin da ka shiga cikin abin nan, aga abu ya same ka mara kyau, amma an zo an same ka kana murmushi, kana raha, kana ɗan zolayar mutane ma, ba kamar ma kai ba abin ya kai ya shafa ba. Akwai irin waɗannan mutanen. Daga mun je masa amma kamar ma ba abin da ya same shi, mu ma mun fi shi ma damuwa. Aka ji ana faɗar haka. Wallahi da muka je muka zauna sai muka ga mu mun ma fi shi damuwa, shi bai ɗau abin komai ba. Ya ta mana raha, ya ta tsokanin mu, ya ta kaza, ya ta kaza, ya ta kaza. Wannan shine mataki babba. Shine wanda in ya kai mutumin da ya ɗanɗani imani shine yake samun wannan rida. Shi wanda ba a wajabta shi ba, dan ba kowa zai iya haka ba. Wani in wani abin ɓacin rai da damuwa ya same shi, magana ma ka sayi wa mutane ki. Ko kun je masa jaje sai dai ku ta magana, shi kansa a ƙasa yana mai da muku magana ciki-ciki saboda yana cike da ɓacin rai. To kaga in bai yi raki ba, bai yi wasu abubuwa da suke nuna ya yana fushi da Allah ba, to wannan baya da laifi dan ya nuna ɓacin ransa, ya murtike, ya muku fuskar shanu, duk wanda ba laifi ba. Amma in ya riƙa wasu maganganu da suke nuna shi ya damu da wannan hukunci da Allah ya masa, shi ya aka yi haka, shi kaza, shi kaza, to wannan kuma ya shiga gonar Ubangiji, ya shiga wani haƙƙi na Ubangiji. To in kuma ya nuna rida, wato kuka je kuka same shi farat farat kamar ba abin da yake damunsa, to wannan shine kuma mataki na ƙoli, shine wanda hadisin yake magana a kansa. Man rida bi qada'illah. Shi yasa mala ya ce war rida bi zalika yaqtadi al faraha bi zalika. Ai zai samu wata matsala ta shafi dukiyarsa ko ta shafi lafiyarsa ko iyalinsa, kuma a zo a ga alamar farin ciki ma tare da shi. Wannan abu ne mai wahalar gaske, ba kowa yake iya wannan ba. Gaban kana bi cikin tarihin bayan Allah, waliyan Allah, sai kaga idan aka yi musu rasuwa, wani na kusa makusanci masoyi ya rasu, to in ka je su ne za su riƙa haƙurƙurtar da kai ma. Su za su baka haƙuri, maimakon kai ka riƙa tausar su, su ne za su riƙa tausar ka. To wannan shine matakin abu na farko, man radiya billahi rabban wa bil islam dinan, yadda musulunci shine addininsa. Wato duk inda zai je zai yi alfahari da shi musulmi ne kuma musulunci ne addininsa. Akwai waɗanda in suka shiga wasu wurare har ɓoye addinansu suke.
Wani zai tafi a ƙasashen yamma ɗin nan sai ya sa coat, ya sa necktie, ya aske gemunsa, wai in an gan shi a ɗauka arnan kudu ne, shi ba musulmin arewa ba ne, ka a wulaƙanta shi. Ya ce ka san shiga mutanen nan, in kai shiga sai a riƙa ba wulaƙanci. Ai maka wulaƙanci dan Allah menene daraja za ka ƙara a gurin Allah? Kuma in kana gudun wulaƙancin bai zama larura ba, kakkace mana, ka tafi kai umara mana. Sai ka je hutu London ba sai ka je America ba. To ya zama da duk inda ka je za ka yi tutiya da addininka. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال إنني من المسلمين. Wasu ba ma in za su fita ba a cikin ƙasarsu ma, a nan cikin Najeriya ma, wani in ya je wani guri sai ya dinga nannokewa wai shi ka a gane musulmi ne, ko kuma ma in an gane musulmi ne ba zai bayyana shi yana alfahari da addininsa ba. Sai ka ga wani ma ƙoƙari ke keta hurumin addinin dan a ɗauka fa shi fa addinin nan fa ba faɗaɗa shi da ƙasa ba. Da dama 'yan majalisunmu, da dama, ban ce duka ba, akwai waɗanda suke alhamdulillah duk inda suka shiga suna abin, amma da dama daga cikinsu da sun shiga cikin arnan kudu to shikenan ƙwari suke yi so su nuna ai duk ɗaya ne mu, ba wani bambanci. Shi wance yana nuna bambancinsa, yana alaluyansa, yana alaluyansa. In an yi magana zai ce praise the Lord, zai ce hallelujah. Amma kai ba za ka iya kabbara ba, ba za ka iya subhanallahi ba, ba za ka iya faɗar wata kalma da take nuna musuluncinka ba. Aka tashi ana taro lokacin sallah, ba za ka iya cewa za ka je kai sallah ba, wai ka a ce kana kishin addininka. Da wannan lalacewa ce, lalacewa ce, taɓara ce. Ya kamata duk inda ka je a fahimci ka kai musulmi ne mai son addininka. Wa bil islami dinan, saboda shi Allah ya zaɓa maka, Allah ne ya zaɓa maka wannan addinin, ya baka dacewa cikin miliyoyin mutane a duniya, ya zaɓe ka kai, ya sa ka cikin waɗanda suke cewa musulmi ne su. Da yawa ga sunan suna ta tambele, Allah ya watsar da su, bai ba su wannan dacen ba, kai ya baka ka tashi musulmi, wataƙila gaba da baya ma, sai da ka buɗe ido baka san wani a cikin zuriya kuma wanda ba musulmi ba, ya maka wannan gatan, kuma ka riƙa wani dannokewa kana wani jiha da baya, wai kai a gane kai musulmi ne. Wani cikin 'yan manyan 'yan siyasa yake gaya cewa wallahi akwai waɗanda a ofis ɗinsa kai da shi in zai yi maka maganar addini sai ya ce a rufe ƙofa. Kai da shi in dai za ku yi maganar addini sai ce ka kulle ƙofa, wai kan wani ya faɗo ya ji ku kuna faɗar Allah. To irin waɗannan ina za a ci gaba? Ba za a ci gaba ba a ƙasar. Saboda ka duk inda zai je narke ya zama su. To ka riƙa jin tutiya da addininka, da inda ka fito, da asalinka. Me yasa kakanninmu na baya suka zama wasu da har yanzu ake tuna su ana musu addu'a? Suka duba su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa. Duk wani boko da kake ji ba za ka nuna musu ba. Suka tashi tsundum cikin Turawan. Can ma aka kai su, aka je aka yi ta renon su. Amma ka duba duk inda za su shiga da babbar riga da rawani. Ba maganar waƙa gan shi ya wani tsuke, ya sa necktie ne, ya sa wani wai shi ya sace da wai shi ka a ce masa mai tsatsauran ra'ayi, shi ma ya shigo gari. Za ka gansu da babbar riga suna ta saɓe ta. Bayan babbar rigar ma har da rawani. Domin mu ce ku sa rawani ba, amma kun shiga ta sosai da ta nuna huwiyyar ku, ku suwaye, identity ɗinka. Amma ka riƙa wani ɓoɓɓoye kanka, ka shige cikinsu, ka saje, ɗayan ganin ka sai a ɗauka kai ma ɗan can ne. Wannan lalacewa ce, ci baya ne, ƙauyanci ne, taɓara ce. Bai kamata a samu mutumin da yake wayayye ya san me yake yi ba. Ka duba Turawan nan in suka musulunta, nan da sai su samu hula su sa, Irin ta bawan Allah nan. Sai sa hula, da in da ka je ka san su musulmi ne, ba su saje da sauran ba. To ka riƙa jin cewa musulunci shine zaɓin Allah. Wa raditu lakum al-islam dina. Na yarje muku musulunci a matsayin addini. Sannan wa bi Muhammadin nabiyya, haka ya rubuta, amma a ruwayar Muslim din wa bi Muhammadin rasula. Kuma ya yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, daga Allah yake, Allah ne ya aiko shi. Ya aiko shi da saƙo na ƙarshe. Ya masa wannan zaɓin saboda shi yafi kowa kamala a cikin halittun Allah, shi yafi kowa daraja, shi yafi kowa matsayi a gurin Allah subhanahu wata'ala. Ya zaɓa masa al'umma da take sama da kowace al'umma, tafi kowace al'umma daraja, tafi kowace al'umma samun lada, tafi kowace al'umma kusa da aljanna, saboda mu ne na ƙarshe. Daga kan wannan al'umma babu wata al'umma kuma da za a zo a yi. Al'ummar annabi ita ce al'ummar ƙarshe, daga ita sai tashin alkiyama kuma. To amma aikin da za su yi ya ɗara aikin da waɗancan suka yi, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta Yahudawa sun yi aiki daga safe har azahar, Nasara suka yi daga azahar har la'asar, musulmi kuma suka yi daga la'asar zuwa magariba. Lokacinsu sai ya fi ƙaranci, amma kuma su suka fi samun lada. In an tashi za a ba su ladan duka waɗancan al'ummu da suka abin nan da suka gabata, za a ba su cikakken ladansu. Waɗannan sun yi sun tashi da azahar, an ba su iya wannan. Waɗannan sun tashi daga la'asar, an ba su iya wannan kasan. Amma al'ummar annabi ta fara yi daga la'asar zuwa magariba, aka ba ta na yinin gaba ɗaya. Haka su ce mafi darajar al'umma, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Ku ne mafi alkhairin al'ummar da aka fitar wa mutane ko aka fitar domin mutane. Sannan Allah ce kamar haka muka sanya ku al'ummar da take tsaka-tsaki, ma'ana al'ummar da take adala, ba za ta karkata ba zuwa ga tsauri, ba za ta karkata ba kuma zuwa ga sakaci, ba ta yi jafa'i irin na Yahudu ba, ba za kuma ta yi sakaci da addini irin na Nasara ba. Ita tana tsaka-tsaki. To haka Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan zaɓin. To ka yadda da cewa Allah sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah, kuma shine Allah ya bashi saƙo na ƙarshe wanda da shi ya rufe ar-risalat kulliha. Da wannan saƙon aka rufe duka manzanci, ya zanto khitamuhu misk, ƙarshen sa ya zama ƙanshin almiski yake. To ka ji wannan a ranka, saboda haka duk inda ka je za ka yi tutiya da Ubangijinka shine Allah, za ka yi tutiya da addininka shine musulunci, za ka yi tutiya da annabinka da Allah ya zaɓa ka zama ɗaya daga cikin al'ummarsa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naka duk inda ka shiga za ka ba su kariya, duk inda ka shiga za ka so ka yi abin da zai yardar da su, ba abin da zai fusata su ba. To wannan shine zai sa ka ɗanɗani imani, ma'ana imaninka ya kai wannan matakin da za ka riƙa jin ɗanɗanansa a cikin zuciyarka. To duk wannan kaga shi ma yana hukunta cewa imani ba wani abu ba ne daskararre da baya raguwa baya ƙaruwa kamar yadda wasu ke faɗa. A imani ba daskare yake ba, yana raguwa yana ƙaruwa. Kuma ayyukan da muke bayyanawa a zahiri ɗin nan su ne abin da za su sa ya ƙaru, kuma su ne abin da za su sa ya ragu. In sun dace da yardar Allah da abin da Allah ya umarni da shi, imanin ya haɓaka. In sun saɓa wa yardar Allah, sun saɓa wa Allah da manzansa, imanin kuma ya yi ƙasa. Kowa gwargwadon irin kyawawan ayyukansa, gwargwadon haɓakar imaninsa, gwargwadon laifuffukansa da saɓa wa Allahnsa, gwargwadon yadda imaninsa zai ta ja da baya. Shi ne abin da malam ya yi mana taƙririnsa a nan. Zai zo ya yi sharhi kamar yadda muka ɗan karanto wasu abubuwa daga sharhinsa, wanda insha Allahu za mu ci gaba a karatu na gaba. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure ko suɓutar baki Allah ya yafe mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.